To a cikin shirin za ku ji cewa ministocin tsaro na ƙasashen NATO na can na gudanar da taro a Brussels kan yadda za su taimaka wa Ukraine da makaman yadda za ta kare kanta daga hare-haren makamai masu linzami na Rasha. Shugaba Muhammadu Buhari ya rantsar da mai shari'a Ariwoola Olukayode a matsayin babban alkalin alkalan ƙasar. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta ce mutum sama da 10,000 suka kamu da cutar kwalara, yayin da wasu ɗaruruwa suka mutu a jihohi 31 na ƙasar a bana. Gwamnatin Nijar ta ja hankalin manoma kan tsarin inshora da nufin samar da mafita ga asarar da suke tafkawa daga ambaliyar ruwa da kuma fari.
Za mu waye kan talakawa na karkara su gane da.
To kaɗan kenan da shirin ya ƙunsa, amma da farko ga Jabir Mustapha Sambo da cikakkun labaran duniya.
Ministocin ƙasashen NATO sun fara wani taro a Brussels wanda ake sa ran zai mai da hankali ne kan samar da na'urar kakkaɓo makami mai linzami da Rasha ke harbawa Ukraine. Rasha ta kai jerin hare-haren makamai masu linzami zuwa cikin Ukraine a ranakun Litinin da Talata. Shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya yi maraba da alkawarin samar musu da na'urar da ƙasashen Amurka da Jamus suka yi, to amma ya buƙaci ƙasashen ya musu ƙara hubbasa wurin wato wurin sama musu kariya.
This is all a kind of pre-scheduled set of meetings, but obviously
Wakiliyar BBC ta ce dama an tsara gudanar da waɗannan taruka, to amma hare-haren da Rasha ta kaddamar kan Ukraine a makon nan ya sa hankali ya karkata ga cokan kan wannan batu. Shugaban hukumar da ke kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an mayar da wutar lantarki a tashar nukiliya ta Zaporizhia bayan ɗaukewar ta da safiyar yau Laraba. Rafael Grossi ya ce wani hari ta sama da aka kai wata ƙaramar tasha ne ya haifar da matsalar. Ya kuma ce wannan lamari ya nuna irin fargabar da ake da ita na abin da ka iya faruwa idan aka kuskura wani bala'i ya faru a nan.
There have been repeated requests for the plant to be declared a demilitarized zone.
Wakilin BBC ya ce an yi ta buƙatar hana ayyukan soja a kusa da tashar ta Zaporizhia, amma Rasha ta ce sam hakan ba zai yiwu ba. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya zargi ƙasashen yamma kan matsin da duniya ta shiga na ƙarancin iskar gas. Da yake jawabi a Moscow, Putin ya ce yoyon bututun Nord Stream da aka samu ta'addanci ne haifar da shi. Ya ce wata makarkashiya ce ta haifar da tsadar gas a Turai don Amurka ta ci gaba da samun riba. A watan da ya gabata ne bututun Nord Stream ya fashe a tekun Baltic, wanda ƙasashen Turai da Amurka suka zarga cewa da gangan aka fasa shi. Kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatan kamfanonin man fetur a Faransa sun ce za su ci gaba da yajin aiki kan neman ƙarin albashi duk da kalaman gwamnati na cewa za ta yi amfani da hukuncin kotu don tursasa su su koma aiki. Ma'aikatan kamfanonin ExxonMobil da Total Energies sun ce suna da haƙƙin ci gaba da yajin aikin wanda suka fara makonni 3 da suka gabata.
They want pay rises to take account of the huge profits being made at the moment by
A cewar wakilin BBC, ma'aikatan na son a yi musu ƙarin albashi ne la'akari da irin ƙazamar riba da kamfanonin ke samu a wannan lokaci. Lamarin ya haifar da dogayen layuka a gidajen mai a faɗin Faransa saboda karancinsa da ake samu daga matatun man. Shugaban Lebanon Michel Aoun ya ce ƙasarsa za ta fara ta sakiyar 'yan gudun hijira daga Siriya zuwa ƙasarsu a ƙarshen mako mai zuwa. Gwamnatin Lebanon ta kiyasta cewa akwai kusan 'yan gudun hijira miliyan 1.5 a ƙasar, adadin da ya daidai da kashi 1 bisa 4 na yawan al'ummar Lebanon ɗin. Lebanon ta samu kanta cikin matsin tattalin arziki, kuma ra'ayinta ya yi hannun riga da na Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da suka ce akwai haɗari a mayar da 'yan gudun hijirar a wannan gaba. To ƙarshen labarin kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Jabir Mustapha Sambo da labaran duniya. To kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, ministocin tsaro na ƙasashen NATO na can na gudanar da taro a Brussels, inda ake sa ran taron zai mayar da hankali kan yadda za su taimaka wa Ukraine da makaman yadda za ta kare kanta daga hare-haren makamai masu linzami na Rasha. Taron da ya ƙunshi wakilan ƙasashe 50 na NATO. Wannan na zuwa bayan shugaban Rasha ya zargi ƙasashen yammaci da jefa duniya cikin rikicin matsalar makamashi. Ga rahoton Imam Salim.
Ranar Litinin ɗin da ta wuce ne Moscow ta sake kaddamar da sabbin hare-haren makamai masu linzami a garuruwan Ukraine da dama. Kana ta sake maimaita hakan jiya Talata. Shugaba Vladimir Zelensky ya yi maraba da alkawarin ƙasashen yammacin duniyar na ƙara yawan taimakon da suke bawa ƙasarsa, musamman ma na'urorin kakkaɓo makaman da ake harbowa daga sama.
Yayin buɗe taron ministocin na NATO ɗazu-ɗazun nan, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce ba za su naɗe hannu suna kallo Ukraine na yaƙi ita kaɗai ba.
Our support for Ukraine's right to defend itself doesn't hinge on the outcome.
Tallafinmu ga 'yancin Ukraine na kare kanta ba wai ya ta'allaka bane akan yadda sakamakon kowane yaƙi zai kasance. Kudurinmu na tallafa musu zai ci gaba da kasancewa a kowane yanayi. Don haka wannan ƙawance na da haɗin kai da aniyar taimakawa. Za mu ci gaba da inganta makaman Ukraine domin ci gaba da fuskantar halin da ake ciki da kuma nan gaba.
For today's urgent needs and for the long haul.
A can Moscow su. Mr. Putin dai yana magana ne a wani taron makamashi na ƙasa da ƙasa a birnin Moscow na Rashar.
Нет сомнений, это акт международного терроризма.
Babu shakka cewa harin da aka kai wa bututun Nord Stream na ɗaya da na biyu wani aiki ne na ta'addanci na ƙasa da ƙasa. Kuma abin da aka so a cimma na da ban tsoro, bai wuce ruguzawa da toshe kafar samun makamashi mai rahusa ba, don hana miliyoyin mutane masu amfani da masana'antun gas samun sa, ya kasance ba su da wata manufa illa sayan mai tsada.
По гораздо более высоким ценам.
Ya ƙara da cewa Rasha za ta iya sake farfaɗo da jigilar makamashin na gas zuwa Turai ta hanyar bututun na Nord Stream, to amma ya rage nasu.
Россия к началу таких поставок готова. Мяч, как говорится, на стороне Евросоюза.
A shirye Rasha take ta dawo da jigila, a dawo ruwa kamar yadda masu iya magana ke cewa. Ya rage nasu idan sun so. Mu dai ina daɗa maimaitawa, ba za mu hana kowa samun makamashi ba.
Готовы поставлять в осенне-зимний период дополнительный объем.
A daidai lokacin da ake wannan kuma, mahukunta a Rashar sun bayar da rahotannin cafke wasu mutane takwas da ake zargi da hannu a harin da aka kai wa babbar gadar da ta sada yankin Crimea da Rasha a makon da ya gabata. Hukumar tsaron ƙasar ta FSB ta ce waɗanda aka kama ɗin 'yan Rasha ne da aka haɗa baki da su wajen kai harin da kuma wasu 'yan Armenia.
Rahoton Imam Sale kenan. To a Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari ya rantsar da mai shari'a Oluwola Olukayode a matsayin babban alkalin alkalan ƙasar. An rantsar da mai shari'a Ariwola a wani takaitaccen biki da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa gabanin fara taron majalisar ministoci na kowane mako da shugaban ƙasa ke jagoranta. A shekarar 2011 ne tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan ya naɗa mai shari'a Ariwoola alkali a kotun kolin ƙasar. Bayan da tsohon alkalin alkalan ƙasar mai shari'a Tanko Muhammad ya yi murabus ne Mr. Olukayode ya karɓi mukamin a matsayin mukaddashinsa. Da manema labarai, wato alkalin alkalan ya yi kira ga 'yan siyasa da su bar ɓangaren shari'ar ƙasar ya yi aiki yadda ya kamata yayin da zaɓen 2023 ke ƙara matsowa kusa, inda ya alkawalin kawo sauyi a kotun kolin. To a Najeriya, wasu alkalumma na hukumar daƙile cutuka wato ta Najeriya NCDC ta fitar sun nuna cewa ta samu mutane sama da 10,000 da aka tabbatar sun kamu da cutar kwalara. Sannan mutane 233 ne aka bayyana cewa sun mutu a jihohi 31 a cikin wannan shekarar. Hukumar ta NCDC din ta kuma ce baya ga cutar da kwalara an samu kuma wato baya ga cutar kwalara an samu wato tabbatattun alkaluma masu yawa na waɗanda suka kamu da cutar zazzabin lasa a jihohi 25 na ƙasar. Ga dai rahoton Bilkisu Babangida.
Babban daraktan hukumar ta NCDC, Dr. Ifedayo Adetifa, ya bayyana a wani taron manema labarai cewa an samu karuwar kashi 47% a cikin adadin sabbin alkalman waɗanda suka kamu da cutar ta kwalara a cikin watan Agusta idan aka kwatanta da na watan Yuli. Ya kuma ce akwai tabbatattun alkaluma na waɗanda suka kamu da cutar zazzabin lasa 933 da waɗanda suka mutu 173 da cutar daga jihohi 25, wanda kuma a cewarsa kashi 71% na waɗanda suka kamu a jihohin Ondo da Edo da kuma Bauchi ne. Hukumar ta NCDC ta kuma tabbatar da ƙananan yara 18,545 da suka kamu da cutar kyanda, wanda aka samu asarar rayukan 334 daga ciki a jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja. A yayin da aka samu waɗanda suka kamu da cutar kyandar biri 481, a yayin da kuma mutane bakwai suka rasa rayukansu da cutar a cikin wannan shekarar. A cewar babban daraktan na hukumar ta NCDC, Dr. Adetifa dai, duk da cewa ba a cika Kai rahoton ɓullar cutar ƙyanda ba kamar yadda ake yi ga sauran cututtuka, amma kuma cuta ce da ke haifar da mummunar asarar rayukan ƙananan yara, galibi 'yan ƙasa da shekara 5, saboda raunin da garkuwar jikinsu ke da ita. Ta wani gefen kuma, cutar zazzaɓin lasa, a cewar masana kiwon lafiya, wata ƙwayar cuta ce ta virus ke haddasawa da kuma kan zo da zazzaɓi mai tsanani da zubar jini a jiki, wacce kuma ke zuwa a lokacin da wasu alamomi kamar mura da mashaƙo da matsalar numfashi ke bayyana. Kuma a cewar su, ta samo asali ne daga wurin da nau'in wasu ɓeraye da ake kira multimammate bats a turance ke hayayyafa, musamman wurare masu dazuka da gonaki a wajen gari. A yayin da ita kuma cutar ƙyandar biri da ake kira monkeypox a turance, alamunta kan hada da masassara da ciwon kai da kumburi da kuma ciwon baya da na gaɓoɓi, inda fesowar kuraje a fuska zuwa sauran sassan jiki kan biyo baya. A cikin watan Yulin wannan shekarar ne dai Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin cutar da ke buƙatar ɗaukar matakin gaggawa a kanta a duniya, inda ta ce cutar na bazuwa ta sabbin hanyoyin da ba a gama ganewa ba. Hukumar ta NCDC dai ta ce a halin yanzu ta samar da tsarin kula da lafiya wanda zai iya haifar da zaɓin samun maganin rigakafin cututtuka tare da wayar da kan jama'a game da hanyoyin samun kariya don gudun yaɗa cututtuka barkatai.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To a Malawi ma, wato cutar ce ta kwalara ta ninka fiye da sau uku a cikin watanni 2 da suka gabata, yayin da hukumomi ke ƙoƙarin shawo kan barkewar cutar da ta kashe mutum 117 kawo yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan masu kamuwa da cutar sun karu daga 1,000 zuwa sama da 4,200 tun daga watan Agusta.